A yanzu haka saura wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki ƙalilan ya rage ƙasar Isra'ila ta cika shekara 2 tana yaƙan mutanen Gaza, wanda har kawo yanzu a cikin shekara 2 da ake ciki ƙasar Isra'ila ba ta iya nasara akan mutanen ƙasar Falasɗin ba. Kawo yanzu ƙasar Amurka ce take ɗaukar nauyin wannan yaƙi, kaso 70 cikin 100 na wannan yaƙi ƙasar Amurka ce take ɗauka. Ta kashe kuɗaɗe kimanin dala biliyan 22 a wannan yaƙi. So har kawo yanzu ƙasar Isra'ila tana nan tana ci gaba da kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, watan mata da ƙananan yara, kamar yadda muka sha gani. Duk wanda yake wannan social media ya ga bidiyo na mutum ne gashi nan da ran shi, kai ka ce gawa ne kawai, ƙasusuwa ne a jikinsa, sakamakon datse bododi da ƙasar Isra'ila ta yi tare da goyon bayan ƙasashen Laraba wanda suke makotaka sannan suke 'yan uwa ga mutanen ƙasar Falasɗin. Daga ciki akwai ƙasar Egypt wacce take boda ce tsakaninsu da ƙasar Falasɗin. Ƙasar Egypt ta rufe wannan boda ƙarƙashin umarni na ƙasar Isra'ila, ta hana a shigar da abinci, sai da ƙasashen duniya suka matsa da zanga-zanga, sai satin da ya wuce ne aka fara shigar da abinci, shi ma ba wanda zai ishe su ba, domin ƙasar Isra'ila ce take control ɗin shiga da fitan abinci ko kuma wasu abubuwa na taimako. Komai ita take kula da bodar, sai ta ba da izini a shigar da shi, sai ta ba da izini ƙasar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, yan uwana al'ummar Nijar. Wanga saƙo ina so ya zo ga kunnuwan wasu daga cikin 'yan lahusanni zancen ƙasa. Ina son wannan saƙo ya zo ga masu wannan ɗabi'at. Mun gani, mun kuma ji wasu daga cikinsu, 'yan lahusanni, 'yan zancen ƙasa, wasu daga cikinsu waɗanda tun a farkon wannan tafiyat da zuciya biyu suka fara. To mun ga ire-iren wasunsu suna waɗansu kalamai wanda mun saba faɗa musu, amma za mu ƙara maimaita musu cewa su a cikin kalamansu suna faɗa cewa da su aka fara, sun yi tsammanin wannan gwamnatin ta faɗarsu, su a ganinsu ga abin da suke faɗa, misali nake badawa, a ganinsu wannan gwamnatin za ta kai mu a tudun na tsira, amma wai su a ganinsu hakan sun kai zato, amma yanzu sun ga ba hakan ba, sun jaye matahiyat. Duk wanda kaga ya faɗa a bidiyonsa ko a audio cewa wannan tafiyat ya janye mata ko ya fara sanyi-sanyi a cikin wannan tafiyat, to tun a farkon da ya shiga wannan tahiyat da zuciya biyu ya shige ta, bisa ga manufa biyu ya shiga cikin wannan tahiyat, ba da zuciya guda ya shiga wannan tahiyar ba ta ba da goyon bayansa ga wannan gwamnatin ta CNSP. A nan ga kuma nike ƙara jaddada wa mutane su sani, shin wai ba kun ga wanga shugaban da kuke gani zama a bisa kujera, hankalinsa kwance cikin natsuwa tare da kula da abun da yake tahiya ya dawo, a haka zai ci gaba da jagorancin ƙasar Nijar, sai ya kai Nijar a inda maƙiyan Nijar ba sa tunanin za shi taɓa kaita, cikin alkhairi da ni'ima da wadata. Wasu daga cikin ku 'yan labusanni, 'yan zancen ƙasa, masu ta munafuci da kuwa cewa da son su nuna ma al'umma cewa mutane sun fara janye ma wannan tahiyat, wallahi ku ne munafukai kuka janye ma wannan tahiyat. Deja ma wagga tahiya ta waɗanda suke son ƙasa ne tsakani da Allah, ba ta munafukai ba ce. Wagga tafiya ta gwamnatin CNSP, duk wanda ba manufarsa ƙasar Nijar ba, ba manufarsa a kai Nijar a tudun na tsira ba, duk wanda munafuci ke a cikin zuciyarsa ba zai taɓa iya wagga tahiya ba. Duk yadda aka ja tahiyar da shi, wallahi sai ya gaza, sabida ba dan ƙasa yake yi ba, dan buƙatar karan kansa yake yi. Saƙo ne zuwa ga munafukai masu cewa wannan tahiyat wai waɗanda aka fara da su sun fara janye mata. Duk wanda ka ga ya janye ma wannan tahiyat munafuki ne, da zuciya biyu ya shiga wannan tahiyat, don haka janyewarsa ba za ta taɓa ba mu mamaki ba. Dama tun farko bai shiga bisa ga zuciya guda ba, da zuciya biyu ya shiga. Duk wanda ya san Nijar kafin a yi wanga juyin mulkin, Bayan wanga juyin mulkin yadda Nijar take tahiya, wanda ba zai taɓa jaye ma wagga tahiya ba, in dai ba munafuci ke a cikin zuciyarsa ba. Wannan tahiyar ta gwamnatin CNSP ta kafa tarihi da yawa wanda ba sai na zana ba, a zahiri suke. Duk wanda ya aje hankalinsa a ƙasa zai gani ya kuma tabbatar da hakan ne. Sako zuwa gare ku munafukai, munafukai na ce, dan akwai su suna nan suna ta kuskusniya. To dama ga tahiya ta tsaftatattu ce, tahiya ce sai masu son ƙasa bisa ga zuciya guda. Duk wanda a zuciyarsa akwai munafuci ba zai taɓa jure ma wagga tahiya ba, saboda tahiya ce ta ƙasa, tafiya ce wadda ake addu'a a duk inda munafuki yake cikin wagga tahiya, Ubangiji Allah ya bayyana sa, Allah ya tona sa. To munafukan ne Allah yake ta tonawa ɗai bayan ɗai. Muna ta ganin su, muna ta jin su. Allah ka ci gaba da ƙara tona asirin munafukai, hasatan munafukan wagga tahiya a ko ina suke, ko su suwaye, Allah ka tona asirin su, a gansu, a san su a fili, a kama su dan a yi musu hukunci, saboda munafuki ba a yi masa rangwame. Allah subhanahu wa ta'ala ma da ya halicce sa ya yi masa tanadi da azaba mai tsanani, saboda munafuki shine a ƙasan huta, fi darkil asfali minan nar. To haka munafuki idan an kama sa na wagga tahiya, a yanke masa hukunci mai tsanani, kada a sassauta masa. Sako zuwa gare ku munafukai masu ta kuskusniyat cewa wai mutane sun fara janye maga tahiya.
To fa aiki ga rashin kare ka, Allah ya tsare. King Abdallah shi ma ya fito ya bayyana a duniya cewar wannan abubuwa sai dai su kuma dagulewa, amma ba yadda za a yi a samu nasarar da ake nufi za a samu. King Abdallah ɗin ya ƙara da cewa sai dai a kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba, su kawai za a ƙara kashewa. Amma wannan abu yadda suke nufi ba zai yiwu ba. Muna ba da shawara da a zauna a teburin sulhu domin a sulhunta ya fi, amma in aka ce za a yi wannan mamaya ba inda za a je kuma ba za a samu nasara ba, sai dai a yi ta zubar da jinin da ba su ji ba ba su gani ba. King Abdallah ɗin na Jordan abubuwan da ya fito shi ma ya faɗa kenan a yau ɗin nan Juma'a, kamar yadda yau Juma'a majalisar Isra'ila ɗin ta fito ta yarjewa Benjamin Netanyahu cewa lallai lallai ta yarda ta sa hannu imamaye Gaza, domin duk inda Hamas suke a kama su, a murƙushe su, a kama makamansu, kuma sauran duk a kore su, izamto cewar ba Hamas, sannan su zo su gine-ginensu, su gine-ginensu da kayan more rayuwa, sannan su kuma 'yan ƙasar sauran a ɗauke su a kai su wasu ƙasashe bacin an gama gine-ginen, sannan a dawo da su. In kuma aka dawo da su, sannan kuma sai su san waye kamata a ce sun ɗauki mulkin ɗin nan ƙarƙashin Isra'ila sun bashi domin i dinga gudanar da wannan mulki na ƙasar Falasɗinu.
Wata sabuwa, asirin Amerika da Israel yana kan tonuwa akan makircin da suka haɗa ma kasan Iran sakamakon ma'adanan kasa na kere-keren nukiliya da kasan Iran ta samu. Amerika ta yi juyin duniya kasan Iran ta bata, kasan Iran ta ki, ta ce ita ma tana da buƙata. Hakan ne ya ba wa Amerika audacity da su yake kasan Iran a canja gwamnati, wato abin da suke nufi da regime change, kuma Allah bai ba su sa'a ba. Wato wa'innan ma'adanan da ake kere-keren nukiliya nan, Amerika ta hango cewa kasan Iran tana da almost 60%, idan ya kai 95% to ba uban da ya zai hana kasan Iran mallakan makamin nukiliya. Shi yasa suka yi marmaza don su samu su tarwasa wannan abin da Allah ya ba su, kuma Allah bai ba su sa'a ba. Sun yi ƙoƙari dai su lalata wannan gurin kere-keren nukiliyan, Allah bai ba su sa'a ba. Sun yi amfani da makudan kuɗi don su mallaki wannan ma'adanan, Iran sun ki amincewa. Shi yasa abin ya mutukar ɗaga musu hankali. Idan har kasan Israel tana tsakiyar Larabawan nan, kuma kasan Iran tana mallake da makamin nukiliya janu, to ba ta da kwanciyar hankali, sabida idan ta ce cas za ce mata kule. Shi yasa suke ta ƙoƙari su gani a iya ƙoƙarin su su ga sun tarwasa kasan Iran, sun canja gwamnati, su samu gwamnatin da za su dinga amfani da su sai abin da suka faɗa musu, amma ta Allah ba tasu ba ne. Wannan shine makasudin sako Iran gaba, ba wai dan komai ba ne.
Tun lokacin da suka fuskanci cewa Iran tana da mugun haɗari, shi idonsu na kan kasan Iran. Iran ne kaɗai a gefen Larabawan nan wanda take da capacity, kuma ta ki yadda a juya ta kamar yadda ake juya sauran ƙasar Larabawan. To abin
A lui-même fait le diagnostic du mal qui saigne le corps de la magistrature. Le premier mal du magistrat, c'est le magistrat lui-même. J'en sais quelque chose pour avoir fait l'objet d'une lutte âpre pendant plus de 22 ans. Le mal du corps, c'est le corps. Le 26 juillet, les militaires ne connaissent pas les magistrats. Ce sont eux-mêmes qui se sont déplacés pour s'offrir, s'attaquer, se dénigrer pour obtenir des postes. Ce sont eux-mêmes qui se sont déplacés, dénigrés pour déposer leur propre CV pour obtenir leur poste en marchant sur la chancellerie et en dénigrant leurs collègues. Vous allez dire que maintenant on vous attaque.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaɗan daga cikin ministan shari'a Aliyu Dauda kenan, inda ya gana da waɗanda ake cewa majistara, kama wakilai na kotu da sauransu. Akwai ƙungiyar da ake ce ma Saman, ita ce ƙungiyarsu waɗanda suke duka waɗannan jujoji da sauransu da wakilai na jujoji da sauransu, su ne ƙungiya gare su wadda ake ce ma Saman. Idan ko wani shari'a ka yi ko wani abu wanda ya saba ma wannan ƙungiya tasu ta Saman, to suna iya su ce ba su raida da kai ba ko ba su raida da wani abu ba. To Aliyu Dauda dai ya roshe wannan ƙungiya daga yau. Ya ce wannan ƙungiya duk abin da ya ka shari'a ta lalace a ƙasar Nijar, duk abin da ya kawo babu shari'a a ƙasar Nijar, duk abin da ya kawo ana yin abubuwa waɗanda ba za su ceci ƙasar Nijar ba, sai suna mai da ƙasar Nijar baya. Wannan ƙungiya ita ce ummal haba'isa kawowa duk abin da ya kakaran tsana a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yace tun lokacin da aka yi le 26 juillet 2023, radda sojoji suka amshi mulki, ba san wata ƙungiya ta Saman ba, ba san wata ƙungiya ta majistara ba. Dan kuwa ta ƙungiya an rushe ta. Rushe ta Allah ya sa shine a alheri a ƙasar mu ta Nijar. Rushe wannan ƙungiya Allah ya sa shine zai kawo daidaito da yin shari'a wadda za a yi ma ɗan ƙasa a cikin ƙasar Nijar. Allah ya sa rushe wannan ƙungiya ita ce take alkhairi ga 'yan Nijar da ƙasar Nijar baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar, ya ɗaukaka darajar shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Maluma masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙarfafa, Allah ya ƙara darajar maluma da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yaƙin da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suke a ƙasar Falasɗin, wanda ya kwashe kusan kimanin shekara 2 kenan a yanzu haka, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ba su rage komai ba a ƙasar Falasɗin na game da gidajen mutanen ƙasar Falasɗin gaba ɗaya, kusan ka ce gaba ɗaya kawai sun yi leveling ɗinsa to ground, gaba ɗaya sun baje shi. Wannan hoto da kuke gani shine na Gaza kafin da kuma a yanzu haka a lokacin da ake cikin yaƙin, domin ba za mu ce bayan yaƙi ba. Hoto na sama shine lokacin da suke zaune lafiya, wannan kuma shine na ƙasan shine hoto na yanzu a lokacin da ƙasar Isra'ila da Amurka suke ci gaba da kashe mutanen ƙasar Falasɗin, suke neman sai sun ƙarar da su gaba ɗaya. Sai dai kuma a gefe guda shine duniyar musulunci ta ƙi ta tsaya mutanen nan, ta ƙi ta kawo musu ɗauki, hasali ma 'yan uwansu makusanta, 'yan uwansu na jini su suke goyon bayan a ci gaba da kashe su, ma'ana su suke biyayya ga ƙasar Isra'ila da Amurka, suke taimaka musu wajen tare bododi ko kuma wajen jan bakinsu su shiru su ƙi cewa komai, suna ganin yadda ake kashe yara ƙanana 'yan shekara 3, shekara 4, shekara 5, jarirai gaba ɗaya an kashe masu ɗimbin yawa dubunnai, amma kai ka ce ba abin da yake faruwa. Duniyar musulunci ta ja baki ta yi shiru, sai wasu 'yan tsiraru a cikin duniyar musuluncin wanda su ne suka tsaya su.